والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: والعطف يكون لتغاير الأسماء والصفات، وإن كان المسمى واحدا، كقوله: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، وقوله: هو الأول والآخر والظاهر والباطن، ونحو ذلك. وهنا ذكر أنه نزل الكتاب، فإنه نزله متفرقا، وأنه نزل التوراة والإنجيل نعم أنزل التوراة والإنجيل، وذكر أنه أنزل الفرقان، وقد أنزل سبحانه وتعالى الإيمان في القلوب، وأنزل الميزان والإيمان، والميزان مما يحصل به الفرقان أيضا كما يحصل بالقرآن، وإذا أنزل القرآن حصل به الإيمان والفرقان. ونذير هذا قوله: ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. قيل الفرقان هو التوراة، وقيل هو الحكم بنصره على فرعون، كما في قوله: إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان. وكذلك قوله: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. قيل النور هو محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وقيل هو الإسلام. وقوله: قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. قيل البرهان هو محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وقيل هو الحجة والدليل، وقيل الفرقان والحجة. والدليل يتناول الآيات التي بعث بها محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 18 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan goma miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Wannan darasi na nawa kenan? Wannan shine darasinmu na 15 cikin wannan littafi. Malam ya ce wal atfu yakunu li taghayur al asma'i was sifati wa in kana al musamma wahidan, ka qawlihi sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, wa qawlihi huwa al awwal wal akhir wal zahir wal batin wa nahwu dhalika. Yace atfi shine goye wani suna ko wata jumla akan wata, a goye wani suna akan wani tare da amfani da harafi daga cikin haruffan atsafi kamar waw. Ana yin atsafi, wato ana goye wani suna akan wani suna li taghayuril asma'i was sifati, saboda sunayen sun zanto daban-daban ko kuma sifofin sun zanto daban-daban. Wa in kana al-musamma wahidan, koda ko sunan ba koda ko mai sunan ɗaya ne, ka qaulihi, kamar fadar Allah subhanahu wataala ce sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka, allazi khalaqa fasawwa, wanda yayi halitta sannan ya daidaita ta, wallazi qaddara fahada, wanda ya kaddara komai Sannan ya shiryar da halittarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wallazi akhraja al-mar'a, wanda ya fitar da makiyaya, faj'alahu gusa'an ahwa, ya sanya ta diddigaggiya sannan kuma baka. Sannan da fadarsa huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, shine na farko, shine na ƙarshe, shine na farko, wal akhir kuma na ƙarshe, wal zahir kuma na bayyane, wal batin kuma na ɓoye, wa nahu zalika, da kwatankwacin irin wannan. Abinda malam yake faɗa a nan shine yana magana akan kawo sunaye daban-daban da sifofi daban-daban, amma kuma mai sunan, mai sunayen ko mai sifofin abu ɗaya ne. Wato abu ɗaya ke zanto yana da sunaye daban-daban, yana da sifofi daban-daban. A ambace su waɗannan sifofi gaba ɗayansu ko wani ɓangare nasu, ko a ambace waɗannan sunaye ko wani ɓangare nasu, amma kuma duka suna komawa ga mai suna guda ɗaya. Kamar da ya magana akan Alƙur'ani, yana ɗauke da sunaye daban-daban, amma kuma abu guda ne, ba abu daban-daban ba ne. Alkitabu shine alqur'anu, shine alfurqanu, shine azzikru, da sauran sunayen da Allah ya kira shi da su. Sunaye ne waɗanda suke kunshe da sifofi mabambanta. Sunansa alkitabu ba daidai yake da sunansa alfurqanu ba. Alkitabu ma'anarsa daban, duk da dai ana nufin alqur'ani. Alfurqanu duk da ana cewa ana nufin alqur'ani, amma ma'ana alfurqan daban. Haka nan azzikru shi ma sunansa ne, shi ma ana nufin ma'ana daban. Saboda haka sunaye za su zo mabambanta da sifofi mabambanta, amma suna komawa ga abu guda ɗaya. Kamar yadda sunayen Allah suke da yawa, amma kuma suna nuna zatinsa shi kaɗai, suna nuna zati ɗaya, shine zatin Allah. Ar-Rahman sifa ce, ba ita daidai take da Ar-Rahim ba, ba daidai take da Al-Basir As-Sami' ba, ba daidai take da Al-Basir ba. As-Sami'u, Al-Basir sifofi ne, sunaye ne, kuma sai ɗauke da sifofi, amma kuma duk suna nuna zati ɗaya. To saboda haka ana yin adafi, wato a goye wani abu akan wani, litaghayur az-zawati aw litaghayur as-sifat, ko dai ya zanto abubuwa ne mabambanta, a yi adafin wani akan wani, a goye wani akan wani, kamar ka ce ja'a zaidun wa amrun, ja'a zaidun wa amrun, zaidu ya zo wa amrun da kuma amru. Kaga zaidu ba shine amru ba, amru ba shine zaidu ba. Kaga waɗannan abubuwa ne, zatuttuka ne waɗanda suke mabambanta, kowanne yana cin gashin kansa. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura. Saraka al-ard ba ita ce as-samawat ba, ita ce al-ard ba, al-ard ba ita ce as-samawat ba. Kaga nan atafi ne na abubuwa guda biyu masu mabambanta zati, abubuwa ne guda biyu waɗanda suke mutabayinai ne, laysa ahaduhuma juz'an lil akhar, ɗaya ba ɓangaren ɗaya ba ne, sama daban ƙasa daban, sama tana cin gashin kanta, ƙasa tana cin gashin kanta. Aka ce as-samawati wal ard, ka san as-sama ba ita ce al-ard ba, al-ard ba ita ce sama ba, kuma babu talazumi tsakaninsu, babu talazumi tsakanin sama da ƙasa. Kamar yana cewa anzala at-taurata wal injil, at-taurat ba ita ce injil ba, injil ba shine at-taura ba, kowanne abu ne mai cin gashin kansa. To irin wannan adafin shi yafi yawa, irin wannan adafin shi yafi yawa, ai adafin abubuwa waɗanda suke mabambanta juna. Amma abubuwan da suke sunaye ko sifofin da suke nuna abu guda ɗaya, galibi alqur'ani ba a sanya wau a tsakaninsu, galibi wannan shi yafi yawa. Duk huwa as-sami'ul basir, huwa al-alimul qadir, zaka cewa ba a ce as-sami'u wal basir, ar-rahman ar-rahim, haka zaka yi ta ga galibi babu wau a tsakaninsu, saboda suna nuna abu ɗaya. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Zaka duk babu inda aka sa wal khaliqul bari'ul musawwir lahu al asmaul husna. Zaka ga babu inda aka Aka ginda ya wau tsakaninsu. Wannan shine al-ghalib fil Qur'an. Amma an samu wasu gurare da aka zo da sifofi daban-daban amma suna komawa ga abu guda ɗaya. Wannan akwai su kaɗan a Alƙur'ani, a gurare kaɗan, kamar ghafiruz zambi wa qabilut tawbi. Amma sifofin gaba kuma sai aka cire wa din shadidul iqabi zai qawli. Biyu na farko sai aka sa waw tsakaninsu, ghafiruz zambi wa qabilut tawbi. Amma biyun kuma na gaba sai aka cire waw din shadidul iqabi sannan zai qawli. To an samu haka nan sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa. Wannan allazi khalaqa fasawwa shine rabbikal a'la din, shine Ubangijinka madaukakin. Sifar sace allazi khalaqa fasawwa. Sai aka ce wallazi, sai aka ƙara waw, sannan sai aka ce allazi qaddara fahada. Wane ne shi allazi qaddara fahada? Shine dai rabbikal a'la din, shi din ne dai allazi khalaqa fasawwa. Sai aka sake cewa wallazi akhraja almar'a. Allazi akhraja almar'a din shine rabbikal a'la din, shi kuma ne allazi khalaqa fasawwa. To kaga a nan an ƙara waw tare da cewa sifofi ne da suke komawa ga abu ɗaya. A cikin suratul Zukhruf akwai kwatankwacin wannan inda Allah subhanahu wataala ya ce allazi ja'ala lakum al-arda mahdan waja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun. Sai ce wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldatan maytan kadhalika tukhrajun. Sai ce wallazi khalaqa al-azwaja kullaha. Kaga sifa ce ta abu ɗaya, shine wanda ayar da ta gabata ta gabaci waɗannan, in saltahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Al-azizul alim shine Allah, shi ya halicci sammai da ƙasa. Sai kuma Allah ya shiga sifanta kansa, shi allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto kamar shimfiɗa da kuke zama a kanta. Waja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun, da kuma sanya muku hanyoyi a cikin ku domin ku gane inda za ku je. Kaga wannan sifa ce ta Allah subhanahu wataala, shine wanda ya sanya ƙasa mahdan kuma ya sanya fiha subulan la'allakum tahtadun. Sai ce wallazi, sai aka ce wallazi, sai ƙara wata waw, sannan aka ƙara kawo sifar dai shi Allah, allazi nazzala minas sama'i ma'an biqadari, wanda ya sau shine kuma wanda ya saukar da ruwa daga sama bakin wato daidai gwargwadon buƙata. Fa ansharna bihi baldatan maita, muka raya ƙasar da take matacciya ke kasashiya da shi. Kazalika tukhrajun, kamar haka ake fito da ku daga kaburburan ku a raya ku bayan mutuwar ku. Sai kuma ya sake cewa wallazi, kaga nan ma sai aka sake kawo wallazi khalaqa al-azwaj kullaha, shine wanda ya halicci komai namiji da mace dangi biyu, komai dangi biyu. To kaga a nan sifofi ne daban-daban amma suna komawa ga mai sifa guda ɗaya, shine wanda Allah, wanda aka faɗa al-azizul khalaqahunna al-azizul al-alim, shine dai mai waɗannan sifofi, amma kuma duk an yi adafin su da wawun wawun. To sai wannan huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu, dukan su sunaye ne guda huɗu suna komawa ga mai suna ɗaya shine Allah, amma kuma an rarrabe tsakanin sunayen da waw. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. To kusan dai gurin jin banda waɗannan guraren akwai wani guri kuma da aka samu wannan alqur'ani. Kusan waɗannan su ne guraren da Allah subhanahu wataala ya ka sunaye nashi amma kuma ya bambanta su da adafi, amma sauran gurare duk zaka samu cewa sunayen suna tafiya a jere ne babu adafi. To shine a nan Ibnu Taymiyya yake gaya maka wal atfu yakunu litaghayur al asma'i was sifati. Akan zo da adafi shine a goya wani abu da wani abu dan saboda sunayen sun bambanta ko sifofin sun bambanta, amma kuma suna komawa ga zati ɗaya. Shine ya ce wa in kana al musamma wahid, ko da kuwa mai sunan ɗaya ne.
A ka'idar larabci adafi ba sa fita daga kashi huɗu, ko dai adafin abubuwa waɗanda suke mabambanta kamar yadda muka yi magana, kamar khalaqas samawati wal ard, waɗannan abubuwa ne mutabayinai, ba su da lazimtar ɗaya da ɗaya, ɗaya ba da shiga cikin ɗaya, kowanne cin gashin sa kai, sama sama ce, ƙasa ƙasa ce. Akan yi adafin abubuwa guda biyu saboda duk da cewa saboda tsakaninsu akwai talazum, akwai wato ɗaya yana shiga ɗaya, kamar misali wa ati'u Allah wa ati'ur rasula. Ai bin manzon Allah shine bin Allah, duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Man ata Allah, man ata rasula faqad ata Allah. To kaga nan an yi adafin abu akan wani litalazum allazi bainahuma, saboda ɗaya yana shiga ɗaya. In ka bi Allah to dole ka bi manzansa, ba zai yiwu ka samu biyayyar Allah ba ba biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce kai Allah kake bi amma banda manzansa, wannan ba zai yiwu ba. Kamar dan Qur'ani ce shi Qur'ani zai yi, ba zai aiki da sunna ba, wannan ba za ta ba sabu ba. To haka nan wanda duk aka ce ya bi manzon Allah ya masa biyayya, to ya bi Allah. To da ba sai da za a bi manzon Allah kuma ya ce ya saba wa Allah, bai bi manzon Allah din ba. Manzon Allah shi ya zo da cewa bi Allah ba, to ya zo da cewa ka bi Allah kuma ka ƙi bin sa kuma ka ce ka bi manzon Allah, ai wannan ba ta yiwu ba. Saboda haka wannan adafi ne tsakanin abubuwa biyu, ɗaya yana lazimtar ɗaya, ɗaya yana lazimtar ɗaya. Akan yi atsafu shay'i ala ba'dihi, ay adafin wani abu akan adafin wani abu akan sashin sa, wato atsafu ba'd shay'i alaihi, ay adafin ɓangaren wani abu akan sa. Misali inda Allah ya ce hafizu ala salawati was salati alwusta, ku kiyaye salloli, was salati alwusta da kuma sallah mafi daraja mafi ɗaukaka, ita ce sallar la'asar. A nan as-salawat duka salloli sun shiga, duka salloli biyar, sallar abin nan, sallar azhar, la'asar, magriba, isha'i, asuba, duk sun shiga cikin as-salawat da Allah ya hafizu ala as-salawat. To kaga was-salatul wusta, as-salatul wusta ita ce sallar la'asar. Sallar la'asar din wani ɓangare ne daga cikin as-salawat. Saboda haka a nan adafin wato ɓangaren wani abu ne a kansa, ɓangaren salloli ne, ita ce sallar la'asar aka yi adafinta akan sauran salloli. Kamar da aka ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa mikala. Kaga Allah ya ambaci mala'iku, to wanda duk ya kasance makiyi ne ga Allah da mala'ikunsa da manzanninsa, sai ce da Jibrila da mikala, da Jibril da mika'ilu. Jibrilu da Mika'ilu ai su mala'iku ne, sun shiga cikin wa mala'ikatihi da Allah ya fara faɗa. To amma aka ƙara ware su, aka goya su akan abin da ya riga ya kunshe su. To nan kaga adafin wani abu ne, wato sashin wani abu ne akan abin, sashin mala'iku ne aka yi adafin su akan mala'iku. Saka wannan shine atfu shay'i, atfu juz'u shay'i alaihi, kai adafin wani ɓangare na abu akan sa. Wannan shi ma yana nan da yawa a cikin Alqur'ani, wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuh wa Ibrahim. Waɗannan duka minka annabi sallallahu alaihi wasallama, wa min nuh wa Ibrahim wa Musa wa isa, waɗannan da suna cikin annabiyina. Amma aka ƙara ware su bayan an ambace su da gaba ɗayan su, an ambace su a dunkule, sai aka waro waɗannan aka yi adabin su akan sauran dan a nuna maka girman su da muhimmancin su, kasancewa su ne ulul azmi minar rusul. To wannan yana tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Ar-ruhu shine mala'ika Jibril. Kaga an faɗi mala'iku sai kuma aka ce da mala'ika Jibril, kakka fahimci wani abu ne daban ba shi ba, aka ce a shi ma yana ciki. To me yasa aka waro shi? An waro shi ne saboda shine shugaba, shine shugaban mala'ikun gaba ɗaya. To wannan shi ma adafi ne. Sai kuma adafin abu wanda zahirin adafin yana nuna baya ciki, sannan kuma wani lokaci ya shiga ciki, kamar adafin al-fuqara al-masakin wal-fuqara, innama as-sadaqatu lil-fuqara wal-masakin. Kaga nan al-fuqara al-masakin, adafin al-masakin al-fuqara yana nuna cewa al-masakin daban, al-fuqara daban. Amma kuma lokacin da za a ware al-fuqara a ambace su, masakin sun shiga, lil-fuqara al-muhajirin misali, lil-fuqara al-muhajirin, banda masakin ɗinsu, har masakin ɗinsu suna ciki.
Saboda in an ambaci ɗaya ba ambaci ɗaya ba, to ɗaya ya shigo ciki. In an ambace su duka biyu, kowanne zai ci gashin kansa. Sai kuma atsafu shay'i ala shay'i, shine wannan da muke magana, kai adafin abu akan abu. Adafin ghafiriz zambi wa qabilit tawbi shine dai abu ɗaya ne, da ghafiriz zambi da qabilit tawbi shine dai Allah, amma an kawo wau. A cikin Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim, mujalladi na farko, shafi na 198, abinda 98, 89 kai, abinda ya sama, yayi magana akan zawawan da suke kira wa'u samaniya. Wa'u samaniya wai adafi ne da yake zuwa ƙarshe dan ya nuna abu takwas. Shi at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Shi amiruna bil, sai aka sa duk sauran ba a sa wahu ba, sai da aka je kan na takwas, ce wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah, an-nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Sai da aka zo kan wal hafizuna li hududillah, sai aka saka waw. To wajen ya warware wannan kullin da suke faɗa, to shine yayi dogon sharhi akan wannan, cewa babu wata wawu samaniya, wannan duk wani abu ne na tatsuniya da surkulle. To yayi magana akan wannan mas'ala, ya faɗi hikima da take cikin wani lokaci a haɗe, wani lokaci a rabe. Kamar nan inda Allah ce ghafiruz zambi wa qabilut tawbi shadidul iqabi dhit tawl, biyu ya sanya wawul atsafi a ciki, biyu kuma sai zan babu wawul atsafi. Yace to duk inda kaga an cire babu wato aka cire wato wannan wawul atsafi din, dan a nuna maka cewa waɗannan sunayen tare suke, ba sa rabuwa. Kasancewarsa al-azizul hakim, izza sa hada take da hikima, hikima sa hada take da izza. Izzarsa ba ta wofintuwa daga hikima, yana da izza amma komai zai cikin hikima yake. Sannan yana da hikima, hikimarsa ba ta kore masa izzarsa. Saboda haka suke tafiya. As-sami'ul basir, a lokacin da yake ji a lokacin yake gani, ba lokacin jin sa daban lokacin ganin sa daban ba, ba kuma wasu abubuwa ne da suke tafiya daban-daban ba, a tare suke. To me yasa nan aka rabe ghafiriz zambi wa qabilit tawbi? Yace to waɗannan an rabe su duk da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ghafiruz zambi ne wa qabilut tawbi ne, duka abu ɗaya ne, kuma lokacin da yake sai ci to amma dai wannan zaka samu cewa wata ma'ana ce wacce idan an haɗe su kana iya tsammanin abu ɗaya ne, sai kai musu kallon abu ɗaya. Don wanda aka ce ghafiruz zambi aka ce qabilut tawbi, sai to ai abu ɗaya ne, wanda aka gafarta wa zunubin sa shi aka karɓi tubarsa, sai ce maka ai babu bambanci, ya aka yi aka maimaita guda ɗaya abu ɗaya, a ce ai Allah ya gafarta masa, aka ce Allah ya karɓi tubansa, to ai wanda ya gafarta shine wanda ya karɓi tubansa, wanda ya karɓi tubansa shine wanda ya gafarta masa. To dan kaka kawo wannan wahamin ka ɗauka duka abu ɗaya ne Allah ya wa mutum, sai aka kasa maka su da wawul azafi dan ka fahimci cewa ghafirun zambi ana nufin wanda ya lulluɓe maka zunubanka, ya lulluɓe maka zunubanka da kai wanda baka ma san kayi su ba, amma ya rufe maka su. Ghafir qabilut tawbi kuma wannan wanda ka san kayi su ka tuba, ya karɓi tubanka. Anan akwai ihsani, akwai ihsani a cikin ghafiruz zambi, qabilut tawbi akwai karɓar tuba ga wanda ya koma ga Allah ya ce ya tuba. Saboda a nuna maka kowace ni'ima anan cin gashin kanka take, ba abu ne a haɗe guda ɗaya ba. Saboda a kawar maka da wannan. To amma a can da aka ce shadidul iqabi zai tsauli, sai aka kawar da wannan wau din tsakanin su, sai ba ce wa zai tsauli ba, zai tsauli ma'abocin wato ma'abocin wadatarwa ko wadata. To aka ce shadidul iqab, mai tsananin tuba, mai tsananin uquba. To tsananin uqubarsa baya raba shi kuma da waccan sifa. A lokacin da yake uquba, a lokacin kuma yake sifantuwa da sifar wadatarwa da sifar bayarwa. Saboda a lokaci guda waɗannan abubuwa suke tafiya, shi yasa sai aka datse maka dan kada ka hararo uquba sa ba za ka hararo wancan ba, ko ka hararo wancan ba ka hararo uquba sa, sai aka haɗe maka su. Saboda haka akwai hikima a cikin kowane harafi da Ubangiji subhanahu wata'ala Ya sanya a cikin Alƙur'ani. Shi yasa zaka muna da wasu haruffa da zaka ga malaman nahwu ana cewa zawa'id ne, shi harafi kaza za'id ne, ma'ana ƙari ne. Ana nufin ƙari, wato ko ka cire shi ma'anar ba za ta kai ba. Ce hazi min az-zawa'id. To malaman tafsiri in sun zo ba sa cewa za'id, sai su ce kalmar sila, saboda ladabi daga maganar Allah, saboda babu wani abu za'id, babu wani abu za'id. In ka ce za'id, ma'ana da shi da babu shi duk ɗaya ne. Wani an cire masa matsarmama yana jin shi lafiya lafiya, wata cire matsarmama lafiya bai ce shi gashi an cire kuma ba wani abu ba. Na ce a'a, Allah ba zai wani abu a jikin kowa ba, duka kowa an masa shi bai da amfani. Kai dai Allah ya tsare ka haka, kai ci gaba da rayuwarka har zuwa ga Allah, amma ka riƙa jin cewa wani abu ne wanda yake wasted, ba da wani amfani, ko da shi ko ba shi, gashi nan kana rayuwarka da karfinka da kuzarinka da komai, baka jin komai. A'a, roki Allah ya tsare maka lafiyarka, amma ba zai yi ba Allah duk wata halitta da ya yi masa wannan kuma ya zama haka kawai yake ta yin sa ba da wani amfani a jikin mutum. Wai ai likitan ya ce masa ba da wani amfani, ya ce kai gaban shi wanda bai sa abin da yake ba. To a nan huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, gashi nan shi ma dukan su an yi hadafin su. Waɗannan su ma in ka duba zaka ga kowane abu mai cin gashin kansa ne, ba sa shiga, ba sa kowanne yana zaman kansa ne, ba abu ne wanda za su zama abu ɗaya ba. Kamar misali ka ce as-sami'ul basir, as-sami'ul basir za su tafi tare, yana ji yana gani a lokaci guda, babu wani tadad, babu kishiyantar juna. Amma wannan wani abu ne wanda kowanne yana cin gashin kansa. Awwaliyarsa, al-awwalu shine alladhi laysa qablahu shay, laysa qablahu shay, kamar yadda annabi ya fassara, alladhi laysa qablahu shay, wanda yake gabaninsa babu wani abu, ma'ana shine farko, shine farko, ma'ana shine wanda yake gabaninsa ba a taɓa yin wani abu ba. Sannan ya ce al-akhiru alladhi laysa ba'dahu shay. Kaga wannan yana nufin azaliyarsa, wancan yana nufin awwaliyarsa, abadiyarsa, wannan yana nufin azaliyarsa. Abin na farko yana nufin azaliya, wannan yana nufin abadiya. Tun fil azal da mun akwai shi, saboda awwaliyarsa azaliya ce, sannan akhiriyarsa abadiya ce. Saboda kaga wasu abubuwa ne waɗanda suke fuskantar juna, wanda yana nufin farko, wanda yana nufin ƙarshe. Saboda haka sai aka raba su da wawul atafi dan an nuna maka kowanne da ɓangaren sa, ba daidai yake da as-sami'ul basir ba. Haka nan al-zahir wal batin. Az-zahir shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi laysa fawqahu shay, wanda babu wani abu sama da shi. Abinda ake nufi da zuhurin Ubangiji shine komai da kake gani aya ce da take nuna samuwarsa. Babu wani abin da samuwarsa take da ayoyi da dalilai ƙarfafa kuma a fili kamar samuwar Allah. Samuwarsa ce tafi kowace samuwa bayyana, saboda komai zai iya zama dalili ne kan samuwar Allah. Haka laysa fawqahu shay. Saboda haka zahiriyarsa babu wata abu da ya kai shi bayyana ta fuskar dalilai. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai Allah ya sanya aya ce da take nuna akwai Allah. Saboda haka kaga zahiri ne. Sannan al-batin, duk da cewa zahiri ne kuma al-batin ne. Wa laysa dunahu shay. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ba wanda yake iya riskar kunhin siffarsa. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Babu wanda yake iya riskar haƙiƙanin sifofin Allah. Allah ya sifanta kansa da sifofi, sifofin nan kuma dukkan su na kamala ne, kuma dukkan su suna nuna tsarkakewa, tsarkakarsa daga nakasa ko aibi. Amma ba za ka iya sanin haƙiƙanin su ba. Haƙiƙanin sifofin Allah sai shi. Sai shi. To kaga duk da zuhurinsa kuma albatin ne, duk da bayyanarsa kuma a ɓoye yake. Wuyan nasa shine ba za ka iya riskar kunhin sifarsa ba, tare da yawan sifofinsa, tare da ko menene za ka gani La budda an tatajalla fi sifatu min sifatillah. Ko me sai kaga sifar Allah ta bayyana a cikin abun, kaga sifar kudurarsa akan abun, kaga sifar iradarsa, kaga sifar iliminsa, a komai sai kaga sifofin Allah suna bayyana. Unzur ila athari rahmati rabbik, ila athari rahmatillah, ka duba alamomin rahamomin Ubangiji ga suna a ko'ina. To kaga duk da bayyanarsa kuma a ɓoye yake. To saboda haka in ka kula kowace sifa a nan a zahiri ba ɗaya suke, wannan al'awwaliya ba ɗaya suke da al'akhiriya ba, wannan farko wannan ƙarshe. In ka ce wane ya zo farko wane ya zo ƙarshe, an san ba za su taɓa zama ba, wanda ya zo ƙarshe ya zama daidai da wanda ya zo farko ba, ko wanda ya zo farko dukkan su cin gashin kansu suke. Haka nan al-batinu az-zahiru, ya ce al-batinu ne az-zahiru ne, kuma aka ce al-batinu ne sai ga cewa kishiyoyin juna ne, zahiri kuma batini kishiya ce ta juna. To shi kaga a nan hikimar sawo a cikin waɗannan sifofi, amma ba a sa su a cikin sifofin da muka karanta na ƙarshen suratul hashri duk babu waw, saboda kowace sifa tana iya haɗuwa tare da sifar ɗan uwata ba tare da ƙwaƙwalwarka ta buga ba. Amma a ce maka ga az-zahiru ga al-batin, ƙwaƙwalwarka za ta rikice. Saboda haka akwai buƙatar waw a nuna maka kowace sifa ana cin gashin kanta take. Saboda haka ana yin adafi na sifofi da sunaye, ko da kuwa mai sifofin da masu mai sunayen abu ɗaya ne, saboda sifofin mabambanta ne, sunayen mabambanta ne. To wannan duka gajiya ce idan ya maganar wa anzala al-furqan, tunda a farkon ayar Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba, an faɗi al-qur'ani, an faɗi al-qur'ani a farkon abin nan, sannan kuma ƙarshe ce wa anzala al-furqan. To kada wani ya zo ce to ai an faɗi al-kitab a farko, ya aka dawo aka sake cewa kuma wa anzala al-furqan, take cewa babu wani abu, saboda kowace sifa anan cin gashin kan take, amma kuma suna koma ga abu ɗaya shine alqur'ani. An ga dalilin da yasa wannan magana ta zo, zai kuma komawa inda ya fito. Saboda za su yi magana a dunkule, amma za su ba da aiki wajen ka fito, dan wani zai karanta ya ga cewa to me ya kawo duka wannan. Shine malam ya ce wa huna annahu nazzala alkitaba, farko da Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa ya saukar da littafi da alkitab a farkon surar, shine fa innahu nazzalahu mutafarraqan, ya saukar da shi guntu guntu a rarrabe, ba a saukar da shi a dunkule ba. Wa annahu anzala at-taurata wal injil, haka nan kuma ya saukar da at-taura, ya saukar da Linjila. Wa zakara, sai kuma ya ce annahu anzala al-furqan, ya saukar da al-furqan. Al-furqan sifa ce ta al-qur'ani wadda take nuna rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda wancan karatun mun yi magana akan al-qur'ani yana nufin suna na al-qur'ani zata, ko kuma yana nufin sifa ce da take komawa shi zai zuwa ga al-qur'anin. To shine ya ce wa qad anzala al-imana fil qulubi, Allah ya saukar da imani a cikin zukata. Wanda yana ishara zuwa ga hadisin Huzaifa da yake cikin sahihai, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya min hadisai guda biyu, haddathani hadithaini ra'aytu ahadahuma wa ana antaziru al-akhar. Hadisai guda biyu na ga na farko ina jiran na farko. Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa anzala al-amanata fi jizri qulubir rijal fa'alimu min al-qur'ani wa alimu min as-sunnah. Ya saukar da amana a cikin tushen zukatan mazaje, a can can cikin zukatan mazaje, jazrul qulub, aslul qulub, a can can cikin zukata. Sannan mutanen nan suka zo suka san alqur'ani, wato suka koyi karatun alqur'ani da hukunce hukuncensa, suka koyi kuma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da suke gani. Sai ce thumma haddathana an raf'i al-amana, sannan sai annabi ya karantar da mu cewa za a ɗauke amana. Ce yanamu ar-rajulu an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithlu athari al-waqt. Mutum ne zai yi bacci sai ya tashi sai ya samu an zare amana da ke cikin zuciyarsa, sai dan gurbi kaɗan kamar ɗan ƙwarzana haka da za a yi wa mutum, ɗan abin da zai yi sauri a cikin take. Sun mai namun naumata, Sannan ya sake yin wani bacci, fatuqbadu al-amanatu min qalbi, sai a sake zare amana. Fa yadhallu atharuha mithlu al-majl, fa yadhallu atharuha mithlu al-majl كجمر دحرجته على رجلك فنفط فتراه منبترا. Yace sai ya sake yin bacci, sai kuma a zare amana daga cikin zuciyarsa, sai ya zanto kamar gurin ya zama kamar maruru maruru haka, kamar wani me ake ce masa, irin kanta za a ce mata, in ka yi aiki hannunka ya yi yawwa, haka zai yi, ka gan shi ya ciko, amma cikinsa ba komai. Ya ce ka jamrin da harashtahu ala rijlika, kamar ka taka garwashi da kafarka, fatarahu munbatiran, fanafita fatarahu munbatiran, sai ya kumburo, sai ka gan shi yayi ruwa ruwa haka, amma a ciki kuma ba wani abu. Yace walaysa fihi shay. To yana nufin haka kaɗan kaɗan za a riƙa zare amana. Ƙarshen hadisin ya ce sai mutane fa yasbahu an-nas yatabaya'una, mutane su wayi gari suna ciniki a tsakaninsu, amma babu wata amana, babu wata amana a tsakaninsu. Ga su za ka ga ana hulɗa, amma ba har ka ji ana cewa inna fi bani fulan rajulan amina, fa yuqalu fi ar-rajuli ma ajladahu wa ma adfarahu wa ma adrafahu. A riƙa cewa ai a garin suwa ne ko a cikin kabilar akwai wani mutum na yana nan mai amana ne, mai gaskiya, har ya zanto mai amana shi ake nema an rasa, sai in an ji labarin wani a riƙa hirarsa ana taɗinsa, a ce ai akwai ko wani gari can an ce akwai wani mutum yana nan mai amana ne. Kaga mutum ana sifanta shi da girma da hankali, ma aqalahu, ma azrafahu, ma ajladahu, ana cewa ba wanda ya kai shi hankali da ƙarfi da dabara da wayo, amma kuma babu amana a zuciyarsa. Walaysa fi qalbihi mithqalu dharratin min iman. To ƙarshen hadisin da ya ce min iman, sai yake nuna maka amanar imani ce. To shi da Ibn Taymiyyah wurare daban-daban yake maganar wannan cewa Allah ya saukar da imani a cikin zukata. An gane? Ya saukar da imani. Sannan ayar wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa imani tare da alqur'ani aka saukar da su, saboda shi alqur'ani shi ya ƙunshi abin da yake kira zuwa ga imani, abin da duk ake so kai imani da shi na Allah subhanahu wataala, sifofinsa, na mala'ikunsa, na manzanninsa, na littattafai, na ranar lahira, na kaddara, duk suna nan tattare a cikin alqur'ani. Saboda haka sai Ubangiji ya hada su a nan. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman. Saboda kamar yadda aka saukar da alqur'ani haka aka saukar da imani. Shi yasa zaka annabi Ibn Taymiyyah yana magana cewa an saukar da imani a cikin wa anzala al mizana wal imana. Al mizan shine adalci, kamar yadda muka yi karatun a wancan qad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahum al kitab wal mizana liyaquma an-nas bil qist. Kaga wa anzalna ma'ahum al kitaba, mun saukar da littafi ko littattafai tare da manzannin da muka aiko. Mun saukar da littattafai tare da manzannin da muka aiko. Sai ce wal mizana, da mizani. Mizani shine adalci, shine abin da zai zaka yi awo da shi ka gane daidai, ka gane kuskure, ka gane yadda abu sun daidaita ko kuma a'a sun bambanta. To kaga wannan tare da alqur'anin aka saukar da su, tare da littattafan aka saukar da su, domin su littattafan su suke baka haske da har zaka iya gane awon komai daidai yadda yake. To shine zaka Ibnu Taymiyyah yana cewa an saukar da al-imani a cikin zukata saboda wancan hadisin da Huzaifa da wannan aya wa kazalika ja'alna wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, da kuma ya ce wa anzala al-imana wal mizana wal iman. To shine ya ce wal mizanu mimma yahsulu bihi al-furqanu aidan. Shi ma al-mizan din da Allah ce ya saukar shi tare da manzanni, ai da shine ake bambance gaskiya da ƙarya, da shine ake auna gaskiya a gane ta a ji nauyinta, da shine ake auna ƙarya a gane ta a ji rashin nauyinta.
Ji ta saka yau ba ta da nauyi, duk da wannan abin da Allah ya saukar na Alqur'ani da sauran littattafai ne. Saboda haka shi ma al-mizan mimma yahsulu bihi al-furqan, da shi ake bambance ƙarya da gaskiya, kama yahsulu bil Qur'an, kamar yadda da shi da Qur'ani ake bambance inda gaskiya take da inda ƙarya take. Wa idza anzala al-Qur'ana hasala bihi al-iman wal furqan, dan haka in aka saukar da Alqur'ani, wannan Alqur'anin da shine za a samu imani, da shine kuma za a samu rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai ce wa nadhiru hadha, kwatankwacin wannan fadar Allah subhanahu wataala ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an. Allah ya hada abubuwa guda biyu, ya ce ya ba Musa da Haruna, ɗaya ya kirawo shi al-furqan, ɗaya ya kirawo shi diya. Diya shine haske. Allah ya ba wa Annabi Musa, ya ce laqad atayna Musa, haqiqa mun ba wa Annabi Musa wa Haruna da Annabi Haruna furqana, mun ba shi mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wa diya'an da kuma haske. To waɗannan abubuwa biyu ne ko ko abu ɗaya ne? Shine ce qila al-furqan huwa at-taura. Wasu cikin malamai suka ce al-furqan a nan ana nufin at-taura. Suka wala qad ataina Musa wa Haruna al-furqana ay at-taurata, mun bawa Annabi Musa da Haruna furqan, mun bashi at-taura. Wa diya'an kuma sai zama sifa ce ta ita at-taura ɗin, wato sai zama Allah ya bashi at-taura wadda take kunshe da haske. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Sauraka at-taura tana kunshe da haske. Sauraka kaga al-furqan din shine at-taura, wa diya din kuma sifa ce ta at-taura ɗin. An gane wannan maganar. Wasu kuma suka ce huwa al-hukmu bi nasrihi ala fir'aun, shine hukuncin da Allah yayi na bashi nasara akan fir'auna da mutanansa. Allah ya wato Allah subhanahu wataala ya dora Annabi Musa akan abokin gabarsa Fir'auna da shi da jama'arsa. Allah ya tsirar da Annabi Musa ya kuma halakar da Fir'auna da mutanansa. Sauraka wajen tafsirin wannan ayar, ga waɗanda suka bibi tafsirin mu na tafsirin shekarar corona, shekarar giwa kenan ko shekarar corona, shekarar corona da yake ba a cikin jama'a kai tafsirin ba, tafsirin suratul anbiya cikin ayoyinta na farko farko, ayoyinta na ayata ta 40 48, ina jin kanta muka tashi ko wannan ba tafsirin corona ba ne ko? Eh, a tafsirin corona ne ko? Haka ne. Wala qad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, dan muka tashi a tafsirin bara. Saboda haka a wannan shekarar mun yi tafsirin wannan aya da faɗi. Da maganganu uku na malamai dangane da wannan alfurqana da Allah ce ya ba wa Annabi Musa. Magana ta farko ita ce maganar mafi yawan malaman tafsiri ita suke faɗa cewa alfurqan ana nufin at-taurat, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa a nan. Ita ce maganar Muqatil Ibn Sulaiman a tafsirinsa. Haka nan ita ce aka ruwaito daga Mujahid almajiri Ibn Abbas da Qatada Ibn Di'ama, shi ma haka ya fassara. Haka nan cikin malaman nahwu da lugha Az-Zajjaj a ma'anin Qur'an, shi ma haka ya fassara al-Furqan da cewa ana nufin at-Taura. Haka nan Ibn Zamanin, kaga ce Zamanai. Haka nan Ibn Zamanin shi ma a tafsirin sa shi ma al-Furqan ya fassara shi da at-Taura. Haka nan al-Baghawi cikin Ma'alim at-Tanzil tafsirin sa, haka nan Az-Zamakhshari cikin al-Kashshaf, haka nan Ibn Kathir, haka nan da As-Sa'di a cikin Tafsir al-Karim ar-Rahman. Saboda duk waɗannan sun fassara at-Taura da cewa ana al-Furqan ana cewa ana nufin at-Taura. Akwai kuma wasu da suka ce al-Furqan shine ana nufin hujjar da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa alayhi salam. Babbar hujjar sa da ce rarraba tsakaninsa da ma abokan gabansa, raba gaddama tsakaninsu, sai da Allah ya bashi nasara, wato ya bashi nasara bayan ya bashi hujjar da ta bayyana gaskiyarsa, aka gane cewa abin da yake kai gaskiya ne, abin da Fir'auna yake kai kuma ƙarya ne. Allah ya bashi mu'ujizozi da suka nuna wannan. Wannan su ne al-furqan din. Haka nan kuma ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala ya tsayar da shi ya halaka Fir'auna da mutanansa. To wasu suka ce wannan shine al-furqan din da ake nufi. Sawaka waziya'an kuma sai zama at-taura. Allah ya bashi nasara, hujja da ta bayyana gaskiyarsa da nasarar da ya bashi ita ce al-furqan. Kamar yadda ce in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina Yawmal furqan, yawmal taqal jam'an. Yawmal furqan shine ranar Badar. A ranar Allah subhanahu wataala ya dora Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa duk da rashin yawan su akan kafirai duk da yawan su. Allah ya dora masoyansa akan makiyansa. Allah ya kirawo ta yawmal furqan. To suka ce al furqan a nan abin da ake nufi kenan. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam in yayi wannan fassara sai ya karanta waccan ayar cikin suratul an'am, a cikin suratul Anfal, ta ayar da Allah subhanahu wa ta'ala wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an. Ce to wannan aya ta cikin suratul Anfal daidai take da wannan da al-furqan a nan. To ana nufin nasarar da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa da mutanansa. A daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan fassarar akwai Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, kuma shine abin da Ibn Jarir at-Tabari Shaykh al-Mufassirin ya fi rinjayarwa a cikin ma'anonin da aka bawa al-Furqan. Da haka ce yana ganin waɗancan al-Furqan abu ne daban, diya'an kuma at-Taura ce abu ne daban. Ibn Ashur shi kuma yana ganin ai duka ma'anonin biyu za su shiga, wato al-Furqan zai ɗauki duka ma'anar, zai ɗauki at-Taura da hujjojin da Allah ya bashi duka. Sauraka babu komai dan an kawo abu da sifofinsa guda biyu, an yaɗa fin sifarsa kamar yadda muka yi bayani. Saka al-Furqan din zai ƙunshi duka abu, zai ƙunshi at-Taura, sannan zai ƙunshi kuma nasarar da Allah subhanahu wataala ya bashi da mu'jizan da ya bashi. Sannan wadiya'an din shine at-Taura da hasken da take ɗauke da shi. Sauraka yana ganin cewa Allah subhanahu wataala yayi wa Annabi Musa alaihi salam minna, ya faɗa masa irin wannan ni'imar da ya masa, wa laqad mananna ala Musa wa Haruna wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karb al-azim wa nasarnahum fakanu humul ghalibin wa atainahuma al-kitab al-mustabin. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya hada duka biyun, ya faɗe su a wuri guda. Cewa laqad mananna ala Musa wa Harun, haqiqa mun yi wa Musa da Haruna baiwa, mun musu baiwa mai girma, wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karb al-azim, muka tsirar da shi da mutanansa daga babban bakin ciki, daga wani abin bakin ciki mai girma. Sai wa nasarnahum, muka kuma ba su nasara. Kaga Allah subhanahu wataala ya faɗi tsirar da su, wai kira wannan tsirar da musu nasara ce, fakanu humul ghalibin, suka zanto su suka yi galaba, su suka yi rinjaye. Sannan ce wa atainahum alkitaba almustabin, muka ba su littafi wanda yake mabayyani. To kaga Allah ya hada nasarar da kuma at-taurar bu ɗaya. Saboda al-furqan din ma yana nufin nasarar, yana nufin at-taurar. Ubangiji ya hada su a siyaki ɗaya. Ya ce wa iz ataina Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Wa laqad ataina Musa al-kitaba wal wa iz ataina Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Ce mun haƙiƙa kuma ka tuna lokacin da muka bawa Musa al-kitab, shine at-taura. Sai ce wal furqana, muka bashi kuma al-furqan. Kaga nan zai iya yiwa sifa ce ta at-taura din mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, sannan kuma nasarar da Allah subhanahu wataala ya bashi ita ma ta shiga cikin al-furqan. Saboda haka al-kitab wasu suka fassara shi da at-taura, al-furqan kuma suka fassara shi da an-nasr, nasarar da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa alaihi salam. To shine yake cewa kama fi qawlihi in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawm al-furqan. وكذلك قوله، وكذلك قوله، ko haka yake abu qawluhu ne ya ce وكذلك قوله zai zama qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, wani haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, da kuma littafi mabayyani. Shine sai ya ce qila an-nuru huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai masu tafsiri suka ce an-nuru a cikin wannan qad ja'akum min Allahi nurun ana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine haske wanda da shi Allah subhanahu wataala ya haskaka duniya gaba ɗaya. Wakila wasu suka ce ana nufin musulunci, wasu suka ce ana nufin musulunci. To akwai kuma magana ta uku wanda ita bai faɗe ta ba, ana nufin shi littafin alqur'ani, ana nufin alqur'ani, wanda kuma wannan shi yafi yawa a cikin tafsirai na magabata, a cikin tafsirai na malamai suna fassara alqur'ani Suna fassara nurun da cewa alqur'ani yake nufi. Saboda nurun wa kitabun mubin sifa ce ta abu guda ɗaya. Wannan adafin baya nuna cewa abubuwa biyu ne. An gane? Adafi ne na sifofi guda biyu amma suna nufin abu guda ɗaya kamar yadda ya magana a baya. A yi adafin abu biyu amma kuma suna koma kan mai suna guda ɗaya. Saboda haka nurun wa kitabun mubin shi ɗin ne alqur'ani. Shi yasa a gaba Allah ya yi ifradin damirin, ya ce yahdi bihi yahdi man ittaba yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam. Kaga yahdi bihi sai aka ba ce yahdi bihi ma, saboda nuna maka nurun wa kitabun mubin din abu ɗaya ne. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu, wannan damirin yana koma zuwa ga Allah, ridwanahu subul salam. Saboda kaga a nan nurun yana nufin alqur'ani. Wannan shine tafsirin da Ibn Kathir ya tafi a kansa. Hakanan As-Sa'di a cikin Tafsirul Karim Ar-Rahman, Tafsirul Karim Ar-Rahman shi ma haka ya tafi akan cewa ana nufin alqur'ani. Yace wa huwa alqur'an yustada'u bihi min dhulumatil jahalati wal amayati min ad-dalala, huwa amayati ad-dalala. Yace ana nufin alqur'ani wanda shi ake haskaka daga dufai na jahilci da makanta ta bata. A wannan tafsirin da ya kawo shi Qurtubi ya kawo a tafsirinsa, wanda Ibn Taymiyyah ya hakaito, qila huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama wa qila huwa al-islam. Shine Qurtubi ya kawo a tafsirinsa duka guda biyu. Amma in muka duba alqur'ani za mu ga gurare daban-daban Allah ya sifanta an-nur, ya sifanta alqur'ani da an-nur. Zamu ga ya sifanta alqur'ani da an-nur. Daga ciki a cikin suratul nisa, ya ayyuhan nasu, a cikin suratul nisa, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, hujja ta zo muku daga Ubangijinku, wa anzalna ilaykum nuran mubina, ko mun saukar muku da haske mabayyani. Me aka saukar shine alqur'ani. Cewa allazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Kaga a nan an-nur alladhi unzila ma'a shine alqur'ani. Wanda ita ce cikakkiyar soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, kai da manzo ne na Allah, zababben zababbu, Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, babu ya shi. Kai imani cewa Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shari'ar da babu kamanta. Kai imani da cewa shari'ar Allah, shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo akan kowace shari'a take, duk wani abin da ba ita ba bata ne, duk wani abin da ba wanda Annabi ya zo da shi ba bata ne. Kai imani da cewa shi ake wa cikakkiyar biyayya, babu wanda ake yi wa biyayya irin wacce ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan yana cikin imani da Annabi. Wallazina amanu bihi wa azzaruhu, sannan suka girmama shi, suka ba shi girman sa. Ka karanta sirar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka babu waɗanda suka girmama Annabi kamar su. Babu waɗanda suka girmama Annabi, ba sa daga muryar su a gaban muryarsa. Tunda Allah ya tsawata musu, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum bi ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Tun daga lokacin ba sa daga muryar su a gaban sa. To haka nan suka zanto a cikin rayuwarsu gaba ɗaya, in suna zaune akan gabansa suna zaune dukkan su a sunkuye, kai kace tsuntsaye ne akan su, ba sa zabure zabure, bare har wani ya shiƙe wai yayi wai shi yayi jazaba. Ba wani wanda yake wata jazaba. Ka annama ala ru'usihim at-tayr, haka sai kamar tsuntsu ne a kansu. Abin nan Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi lokacin da ya je wannan din Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je sulhul Hudaybiyah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi ya zo zai yi umara suka mayar da shi. Kaga lokacin da ya je ga sahabbai haka, ya gansu haka, wasu cikin tsummo kara, wasu haka dai, ya ga cewa kamar wasu ke cewa waɗannan tarkacen da suka iya tara dan abu kaɗan zai sa su watse su bashi. Wato gane yake cewa dan wani ihu ko dan barazana ka duk guduwa za su, ba wanda zai amfana masa komai. Dan zai tsaye yana ja da manyan mutane, kaga waɗannan tarkace a gabansa. To shine da ya je sai ya ga irin yadda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi da kansa shi yake ba da wannan labarin. Shi ma tanakhama nukhamatan illa waqa fi yadi ahadihima fadalaka biha jasada wajhahu wa jasada. In yayi kaki nan da nan za su tare da hannunsu, duk su shafa a jikinsu, shafa a fuskar su, shafa a jikinsu. Yace in yayi alwala kuma ibtadaru wudu'ahu, sai su yi ta kowa wajen kowa yana san haka nan kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi. Sannan in yayi umarni kowa so yake gama shi ya cika wannan umarni. Yace ya yawo ƙasashen duniya daban-daban, manya-manyan ƙasashen nan, Rumawa, gurin Rumawa, gurin Farisawa, gurin abin nan Habashawa, amma bai ga wani basarake da mutanen suke bashi girma kamar yadda Annabi sahabbai suke bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin ya fahimci cewa kai waɗannan sai dai a mutu, amma ba waɗanda za su bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su bar shi ba. Sannan ce wa nasaruhu, suka taimaka masa. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taimaka masa lokacin da yake har ya zanto mutanen Madina ke san al-Ansar. Tun daga lokacin da ya hijira sun taimaka masa da dukiyoyinsu, sun taimaka masa da ƙarfinsu, sun taimaka masa da rayukansu. Haka nan sun ci gaba da taimakawa addininsa bayansa. To haka nan duk wanda zai so Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga girman manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya taimakawa addinin da ya zo da shi, sai ya taimakawa sunna, sai ya taimaki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, suka bi hasken da aka saukar masa. Abinda aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine alqur'ani da sunna, alqur'ani da sunna. Saboda haka wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bih. Saboda ita ma sunna saukakkiya ce. Wa ma anzala alaikum min alkitabi, da abin da aka saukar muku na alqur'ani, wal hikmati, da hikima. Hikima din ita ce sunna. Saboda ita ma sunna saukakkiya ce. Cewa ma unzila alaihi wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bih. Saboda wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, suka bi hasken da aka saukar masa, suna alqur'ani da sunna. Wanda ya shika waɗannan sharuɗan shine masoyin Annabi na gaskiya. Wanda duk zai bar waɗannan abubuwan, duk abin da zai kama tarkace ne, hayaniyar banza ce, ba abin da ta tsinana masa. Ashahid a nan shine an-nur alladhi unzila ma'a. Haka na Ubangiji fa aminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna. Ku yi imani da Allah da manzansa da hasken da muka saukar, shine alqur'ani. Yau kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Saboda kaga a nan ma haske ana nufin alqur'ani. Saboda qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, abu ɗaya ne, shine alqur'ani wanda yake ɗauke da haske. Haka nan kuma shine littafi, kamar dai yadda wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an. Al-furqan din wa diya'an da abu guda ne, shine at-taura wacce take haskakawa ga dukkan waɗanda suka nemi sanin hanyar Allah. A lokaci yayi, dole mu dakata ana. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.